Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Muna son mu shaidawa al'ummar Najeriya cewa wannan labari ba gaskiya ba ne.
Duk mutumin da ya ƙara zuwa zai haɗa mana rigima a ƙaramar hukumar Kumbotso, wallahi tallahi za yi masa ɗiba kuɓewar yara.
Yau mun ƙaddamar da ƙungiyarmu gidan gwamnatin jihar Kano.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kase ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma mu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala. Shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zamo tarnaki ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Shirin namu na wannan lokaci zai fara ne da wani rahoto da ke zagawa cewa da sanyin safiyar yau ne mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya gana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda ya sanar da shi cewa yana da buƙatar tsayawa takarar shugabancin ƙasa a zaɓen 2023. Ganawar da aka ce Osinbajo ya yi ta ne cikin sirri ba tare da wasu sun sani ba, domin da ya yi abin cikin taka tsantsan kasancewarsa lamba biyu. Osinbajo, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito, ya bayyana shugaban ƙasa cewa yana so ya gaje shi ne domin ci gaba da ɗorawa akan ayyukan da suka kwaso gaba ɗaya. Har ila yau rahoton ya ƙara da cewa tun gabanin wannan gaba, Osinbajo an ce ya yi tuntuɓa daga manyan 'yan siyasa a faɗin Najeriya domin su bashi shawara kuma su ɗora shi akan hanya mafi dacewa domin ganin ya ida wancan nufi nasa. Sannan kuma daga ɓangaren waɗanda suke dafawa Osinbajon sun bayyana cewa kasancewar Osinbajo ƙwararren lauya mai mukamin SAN wato SAN, yana bi a hankali ne domin ganin ya bi komai bisa doka da oda har zuwa lokacin da waccan buƙata tasa za ta cimma. To sai dai fitar wannan labari ne kuma sai muka ji makusanci na musamman ga Farfesa Yemi Osinbajo, dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Tarauni, wato Honorable Hafiz Ibrahim Kawu, na bayyana cewa wancan rahoto fa ba haka yake ba, domin Farfesa Osinbajo bai gana da shugaban ƙasa ba akan waccan buƙata.
Muna son mu shaidawa al'ummar Najeriya cewa wannan labari ba gaskiya ba ne. Mai girma mataimakin shugaban ƙasa bai zanta da mai gidansa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan zai takara ba. Asali ma mai girma shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari baya Najeriya, yana ƙasar Ingila inda ya tafi ziyara ta sati 2. To a ina ya gan shi, yaushe suka zauna? Kaga wannan ba batu ba ne. Sanin 'yan Najeriya cewa shi mai girma mataimakin shugaban ƙasa a kullum mutum ne da yake taimakon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wurin tabbatar da cewa alƙawarukan zaɓe da aka ɗauka 'yan Najeriya, wannan alƙawaruka an cika su. Duba da yanayi na yadda tattalin arzikin duniya ya shiga, ba ma na Najeriya ba. A kullum ƙoƙarinsa ganin cewa Najeriya ta fita daga cikin wannan hali na matsalar tattalin arziki da matsalar tsaro da ake fama da ita. Kuma ina son in sanar da 'yan Najeriya cewa mai girma mataimakin shugaban ƙasa, masu fatan alheri da 'yan Najeriya da suka yi ta kiranye kiranye kuma suke kira da ya fito takarar shugaban ƙasa, wanda wa'yansu already ma sun fito da shi, ina son in gaya musu, in sanar da su cewa a lokacin da ya dace mai girma mataimakin shugaban ƙasa zai fito ya gaya wa 'yan Najeriya matsayinsa akan wannan takara. Kuma a koda yaushe yana ci gaba da biyayya daga mai girma shugaban ƙasa. Kuma mu burinsa shine ya ci gaba da zantarwa da zartar da ayyukan masu mahimmanci kamar na raya ƙasa, titina, wutar lantarki, wanda wannan gwamnati ta fara tun daga shekarar 2015 zuwa yanzu da muke magana. To muna fatan mai girma mataimakin shugaban ƙasa ya samu dama ya zo ya ci gaba da wannan ayyukan alkhairi. Kuma muna fatan mai girma shugaban ƙasa zai mara masa baya, zai goya masa baya, saboda ya cancanta, ya dace. Amma maganar ya gaya masa, bai gaya masa ba.
Makusanci na musamman kenan ga mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo, wato Honorable Hafiz Ibrahim Kawu. To da yake ana batu ne na takarar shugabancin ƙasa da tuni a iya cewa jam'iyyun gaba ɗaya na fuskantar matsaloli, musamman ma dangane da yadda za a tunkari zaɓen 2023. APC da yana ci gaba da fuskantar wannan matsala ne da yayanta ke ci gaba da nuna kwalamarsu akan waccan lamba da za su gada. Alal misali, akwai ministan sufuri Rotimi Amaechi, sai kuma babban gwamnan bankin ƙasa Godwin Emefiele, akwai kuma gwamnan jihar Ekiti wato Kayode Fayemi, sai kuma ministan kwadago wato Chris Ngige da jaridar Daily Trust ta bayyana cewa su ma suna da wancan buri. To sai dai daga cikinsu akwai waɗanda za su fuskanci matsala, musamman ma ministocin wannan gwamnati, idan aka yi la'akari da dokan nan da shugaban ƙasa da kuma majalisun dokokin ƙasar da suka rattaba wa hannu cewa matuƙar wani mai riƙe da madafun iko yana da buƙatar ya takara, to dole ne ya aje mukamin sa kusan shekara guda kafin wannan lokaci. Wannan ta sa masu sharhi ke bayyana cewa waɗannan ministoci sun shiga tsaka mai wuya na ko dai su aje mukaminsu su tafi takara ko kuma Su haƙura da takara su dawo su ci gaba da riƙe mukamin minista. Ita ma dai jam'iyyar PDP na ci gaba da fuskantar wannan ƙalubale, musamman ma da 'ya'yanta ke ci gaba da bazama wajen neman wane zai gaji shugaban ƙasa. Ko da dai a gurin mutane irin su Muhammad Bashir Zanna, wato shugaban matasa na ƙungiyar ta Atiku Support Kano Chapter, ya shigo ne yana kira ga 'yan jam'iyyar PDP da su riƙe jam'iyyar su gam, kada su bari a ruɗe su.
Akan abubuwan da suke faruwa musamman a harkar PDP. Ba mu da jam'iyyar da ta shige PDP yanzu a Najeriya, ba mu da abin da ya shige mu haɗa kanmu gaba ɗayan mu, kada mu ɗauki ɓangaranci ko a dinga wasa da ƙwaƙwalwar mu. Samarin nan akwai wanda azumin shekara 8, wasu ma 10 suka yi. To mun samu dama da Allah ya kama PDP tana ƙanshin ɗan goma, wasu suke so su yi amfani da wani abin a karya mu. Kuma aka raba kanmu an cuce mu. Yanzu aka ce ba mu samu nasara ba, abin ya ƙara kuma can wata wahala za mu ƙara sa shekara 8. Amma muka haɗa kan muka zama uwa ɗaya uba ga ɗaya, muka dafafa abin da yake gaban mu, insha Allah akwai nasara a zaɓen nan na 2023. Kuma PDP magana ta Allah ba ta da ɗan takarar da shi Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, domin masanin hanya ne, ya san ƙasar, ɗan kasuwa ne, ma'aikacin gwamnati ne. In ka zo kasuwanci ya iya, in ka zo aikin gwamnati ya iya, in ka zo siyasa ya iya. Sannan kuma mutum ne shi ɗan demokuraɗiyya. Najeriya tana buƙatar ɗan demokuraɗiyya wanda zai riƙe mutane hannu biyu da musulmi da kiristan da wanda ba musulmi ba, ya riƙe ka hannu biyu. In Allah ya baka shugabancin mutane, kowa sai ka kare masa mutuncinsa da addininsa da jininsa. Ni dai wannan aiki ne namu na samari, da ni da kai da su, kowa mu haɗa kanmu mi alƙibla Atiku. Kowa alheri alheri, kuma Atiku kowa san shi mai alheri, kuma da so ake zama mutum ya zama sayyidul qaum khadimuhum, shugaban mutane ne musu hidima, ba kai zama sayyidul qaum zalimuhum, mai shugaban mutane mai zalunta su. Abinda Atiku ya faɗa da kunne na ji, ba wannan ya gaya mun ba, ya ce 70% to 80% duk samari zai sa, maza da mata, iyayen mu mata. To ku ne iyaye, dole sai da ku rayuwa. Kuma ku haɗa kanku, kada wani ya zo ɗauki hankalin ku ya tura ko noje da gaba za ku yi kuna roƙarsa ko wani abu. Kamata kuma ku jajirce, da ku za a yi wannan aikin. Sannan ina kira da NPDP Kwankwasiya, ƴan uwana, ku dawo da hankalin ku kanku. Wallahi PDP ba Kwankwasiya ba ta da uwar ta ce PDP, ko turin keken yara ake so a yi muku.
To sai dai fitar Muhammad Bashir Zanna kenan, shugaban matasa na ƙungiyar ta Atiku Support Organization reshen jihar Kano. Sai muka samu bakuncin Lababatu Ibrahim Tumfafi, wacce muka ji wata tana jawabi yayin da suke karɓar injiniya Mu'azu Magaji ɗan sarauniya, wanda tun bayan da ya raba gari ga gwamnatin jihar Kano ya bayyana cewa ya koma jam'iyyar PDP.
Na farko dai ni dama can a siyasa ba da ubangida a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa da ya wuce injiniya Magaji Ma'azu. Shi ne ubangida na, kuma zan iya cewa tun daga lokacin da injiniya Magaji Ma'azu ya bar tsarin siyasar Dawakin Tofa, abin ya lalace ya da malmali yawwa. Saboda haka zan iya cewa wannan gyara ne, wani tsari ne Allah ya kawo na ci gaba da nasara da komai a abin nan. Saboda haka ba abin da zan ce, wannan rana ce ta farin ciki, muna godiya ƙwarai da gaske, musamman mata da matasa. Ya sani matan ƙaramar hukumar Dawakin Tofa nashi ne, dama can nashi ne, tsarin da ya zo da shi ya ce haka za a yi, kuma muna da su, mun riƙe su, ba gudu ba ja da baya, lokaci kawai muke jira. Saboda haka PDP, PDP, win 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 win.
Kammala jawabin Lababatu Ibrahim Tumfafi ke da wuya ne muka jiyo Idris Muhammad Nada shi ma na yin nasa jawabin.
To alhamdulillah, ne wannan rana ba abin da zan ci Allah sai dai godiya. Bari da godewa Allah da Allah ya dawo mana da jagoran mu, dan uwan mu, yayan mu, abokin mu, abokin gwagwarmaya a kowanne yanki da yake jihar Kano, ba ma Dawakin Tofa ba. Saboda haka ina yi wa Allah subhanahu wataala godiya da Allah ya kama mana wannan rana, Allah ya nuna mana wannan rana, kuma Ubangiji Allah ya ba mu nasara tun daga sama har ƙasa, albarka annabi da Alƙur'ani. Assalamu alaikum.
Idris Muhammad Nada kenan daga jam'iyyar PDP. Idan muka leka jam'iyyar APC ma dai, jam'iyyar na ci gaba da magantuwa, musamman ma tsagunan nan guda biyu na ɓangaren gwamna Ganduje da kuma tsagin da Malam Ibrahim Shekarau ke jagoranta. Sanata Barau Jibrin yana ɗaya daga cikin 'yan tsagin G7 da ke motsa jam'iyyar APC musamman ma a nan jihar Kano, wanda wannan ce ta garje da Badamasi Ɗorayi shigowa wannan fili domin yaba Sanata Barau Jibrin ɗin bisa ɗaukan nauyin wata tafiya a yankin Kano ta Arewa.
Ƙungiyar dattawa ta Kano ta Arewa, Wada Waziri Ibrahim, wanda shine haddasa ita wannan ƙungiya wadda Sanata Barau Jibrin Maliya shi ya ɗauki nauyin ta yake kulawa da ita. Duk lokacin da za a yi wani abu, Sanata Barau Jibrin Maliya shine kan gaba a wajen taimako a wannan ƙungiya. Wani abu da muka ji a wajen taron nan ya faru shine an ɗauki mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, an ba shi ne uban ƙungiya. Wannan abu da muke gaya ma Malam Abba, mu mun ji daɗi da farin ciki da wannan abu da ya faru, aka ba mai girma.
Gwamna uban ƙungiya ta dattawan Kano ta Arewa, tunda shi ma dan Kano ta Arewa ne. Domin me mai girma gwamna ba za mu ce komai ba akai, shi ma dan Kano ta Arewa ne. Abin rashin jin daɗi, sai muka ji tsohon kwamishina na kuɗi yana maganar cewa an naɗa Sadakar Yalla wai ƙaramin uban ƙungiya. Kaga wannan abubuwan da yake faruwa a Kano ta Arewa, kaga in ka ɗauki wannan ƙungiya ta manyan mutane ce, professor professor da suke cikin ƙungiyar nan, malamai, dattawa masu daraja. Yanzu in ka duba wannan kwamishina da aka ɗauko aka saka shi a cikin wannan ƙungiya, in ka duba za ka bai karatu yanda ya kamata ba da zaka ce ka ɗauko wannan mutumi ka ce wai ka saka wannan kwamishinan da bai taimaki kowa ba a Kano ta Arewa, wai shine zai jagoranci wannan ƙungiya. Kaga wannan shine abin takaici, abin baƙin ciki, Malam Abba.
To shi ba dan Kano ta Arewa ba ne?
Kaga ba wannan abin takaici ne, abin baƙin ciki a harkar Kano ta Arewa. Idan ka ɗauki wannan Sadakar Yallan tsakaninsa da 'yan Kano ta Arewa, ai rana ko suke jira ta zo su yanke ma hukunci a hannunsa, ya karɓa da hannunsa, ya tabbatar da cewa a Kano ta Arewa ba shi da kowa, ba shi da magoya baya. Babban jin daɗin mu shine a wannan tafiyar ƙungiya da aka samu Injiniya Mustapha Kabo, saboda mutum ne da ya fito ya ƙaryata wannan magana Sadakar Yalla ba a bashi wannan abubuwa ba da ake magana na cikin ƙungiya. Ina mai tabbatar maka da yanzu in ka duba, Malam Abba, za ga cewa dan adalan Bichi shine ya hasa wannan ƙungiya, Sanata Barau Jibrin Maliya shine yake ɗaukar nauyin ƙungiyar nan.
Badamasi Ɗaurayi kenan a jam'iyyar APC tsagin nan naji sabin. Shi kuwa Hafizu Bakane Gayawa ya shigo ne yana yaba shugaban hukumar ilimi ta SUBEB, Dr. Dallami Hayyo, bisa jajircewarsa ta inganta ilimi a nan jihar Kano.
A portfolio local government na wannan kujera ta SUBEB, kaga dole mu fito mu yaba masa yadda in ka zagaya local government 14, local government 14 nan, inda ba za ka samu wurin da aka ƙara block block ba ko gyaran makarantu a local government 44 nan, kaɗan ne daga cikin su. Kaga iya wannan abubuwan da ya isa fito ka yaba masa.
Ina kuma makarantun da aka ce za a ga ɗalibai a ƙasa suna zuwa?
Ina tabbatar ma da cewa a yanzu a jihar Kano ba wata local government da zaka je ka ga wai a zaune ana karatu wai ba a makaranta ba. Ai mun wuce wannan layin zuwa.
A ƙasa ake
Ina ga ma mun wuce wannan layin zuwan Dr. Dallami Hayyo, shugaban hukumar ilimin bai ɗaya. Tuntun aka wuce da wannan layin, sai dai mu yaba masa, mu jinjina masa. Ina tabbatar ma da cewa dole mu ƙara yabawa shi mai girma gwamna, domin a ƙaramar hukumar mu ya ba mu jajirtattu manya-manyan kujeru, shi yasa muke yaba masa. Ka ɗauko wannan kujera tsawon ɗan majalisar mu na jiha, wannan rabin Tasiu Rabi Yelo Fanisau, mai bashi shawara akan majalisa, kaga ita ma babbar kujera ce, kuma bawan Allah nan shi ma ya cancanci kai ba masa. Ɗauko uwa uba zababben shugaban karamar hukuma da Allah ya rabauta mu da shi, wato Injiniya Ambassador Abdullahi Garba Rahman, yadda daga zuwan bawan Allah nan ina tabbatar ma da cewa Ungogo ta shiga saitin ta yadda ya kamata, domin ɓangarorin
A Ungogon ba aka ce akwai hanyoyin da wala Allah in ka je, musamman a ce in an yi ruwa fa ba za ka iya tsallaka.
Ina tabbatar ma da cewa ba dai a Ungogo ba, mu a Ungogo alhamdulillah duk wasu hanyoyi da ka sani ana bin su. Ga muna ce, ina tabbatar ma cewa da in ta zo da mu aka yi ruwa ba za ka rasa irin wannan ƴan matsalolin ba, amma matsawar dai ka ce wai ba hanya, mu muna ƙara yi wa Allah godiya, muna ƙara godewa a Injiniya Abdullahi Garba Rahman, domin daga zuwan sa yadda aka zo aka shiga ke fita, aka dawo da 5 km, ya shiga ya fita, aka zo makarantar ma wannan masallacin Juma'a, ƙarin block block da aka samu na Islamiyya, dole mu gode wa Allah. Shi yasa da yardar Allah Injiniya Abdullahi Garba Rahman shi zai hantun oba da wannan sanatan ba in ba in ta Kano ta Tsakiya.
Hafizu Bakane Gayawa kenan a jam'iyyar APC. Shi ma dai Abdulsalamu Abdulkarim AA Zaura Excellency na ɗaya daga cikin masu hidimtawa jam'iyyar APC musamman ma a nan Kano da ke ci gaba da ɗaukar nauyi tare da tallafawa al'ummar jihar Kano, wanda wannan ce ta sa muka jiyo Hajiya Balaraba Ibrahim na martani ga waɗansu da suka gudanar da zanga-zanga game da ɗaukar nauyin karatunsu da suka ce Zauren yayi.
A iya irin binciken da na yi da iya kuma irin sanin da na yi mishi girma Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wancan training da aka yi na farko da ita wannan makaranta ta kawo mishi, yaga kuma dacewar ya kamata a haɓaka wa matasanmu harka ta ilimi, musamman abin da ya shafi ɓangaren turanci, tunda arewa zaka ga muna da ɗan rauni. To aka yi wannan na farko, aka je kuma cikin mutunci da sutura aka yaye ɗaliban nan, kuma ya ji daɗin abin da aka yi, ya kuma ce in Allah ya yarda nan gaba za a sake yin wanda ya fi wannan. Mun yi mun gama, na ce eh za mu sake yi, kawai sai in ji kana yi.
Wato wannan karo na biyu ba da izinin sa aka yi?
A'a, gaskiya a iya sani na ba da izinin sa aka yi ba. Ni da na fara jin raɗe raɗin cewa sun je an fara training kuma sun je malamai sun ce ba za a yi ba, ba a biya ba, sai na ce ba gaskiya bane, akwai dai matsala. Sai dai ko ya bayar a biya, ba a biya ba, amma zan bincika in ji ina matsalar take.
Wani tanadi da kuka yi domin ganin cewar an nema musu mafita?
Babu wani magana tanadi akan abin da baka san shi ba, ko Allah baya kama ka da hakkin abin da baka sani ba. Ban ce ka yi ba, ka je ka yi. To na farkon da muka yi da kai na tsari muka hau muka yi, sannan kawai sai in ji ka fara mutum 2000, daga ina suka zo? Daga sama? Wa zai bada su? Ni da nace zan yi, ba ni ya Kamata in kawo abina ba, kuma ka zo ka aiko min da fam guda 100 a matsayina na wanda zan yi sponsoring. Kuma ma na ji wata magana ma da abin ya daɗa bani mamaki, shine sun ce wai an karɓar musu, an sa su sun yi rijista wai 2,000. Tun da na san shi bai taɓa yin wani abu ya ce ka sai fam ko kai rijista 2,000 ba, ko wata naira ɗaya ma. A baya ma wannan na farko da aka yi, in har an karɓi kuɗin su to su koma su bibiyu kuɗin su. Bai ce a biya kuɗin rijista ba, bai ce a biya kuɗin fam ba. Ko wannan kuɗi da suka ce ma sun biya makaranta, ita wannan makaranta ita ce ta ɗora musu wannan naira 2,000.
Hajiya Balaraba Ibrahim kenan, garkuwar AA Zaura. A gefe guda kuma, dangane da motsa siyasa a nan Kano, shi ma dai Comrade Aminu Sadauki, sakatare ne na ƙungiyar ta Yada Fulde. Mun jiyo shi yana wasu kalamai domin gamsar da Kanawa kan manufar kafa waccan ƙungiya da kuma irin ayyukan da za su saka a gaba gabanin zaɓen 2023.
Gaya wa duniya cewa yau mun kaddamar da ƙungiyar mu ta Yadu Fulde Kano ta Kudu a gidan gwamnatin jihar Kano, kuma alhamdulillahi wannan tafiya tamu ta samu karɓuwa a gurin manyan jam'iyya na wannan jiha tamu. Kuma yana ɗaya daga cikin manufofin wannan ƙungiya tamu tabbatar da nasarar jam'iyyar APC a Kano gabaki ɗaya. Kuma wannan ƙungiya ƙungiya ce ta jam'iyyar APC, kuma wannan ƙungiya ce wacce take ƙoƙari wajen ganin ta haɗa kan makiyaya da Fulani da ke wannan jiha tamu ta Kano gabaki ɗaya.
Ka ce manufar jam'iyyar APC kuke so ku ga kun cicciɓa, anya ba za a ce muku lokaci ya ƙure ba?
A to a me abun kurewar lokaci, ranka ya daɗe? Ita wannan tafiya fa muna yin ta ne domin nasarar jam'iyyar mu gabaki ɗaya, kuma yanzu ake shirin kaɗa gangar siyasan nan. Saboda haka lokaci bai ƙure ba, kamar yadda shugabannin mu suka gaya mana, kuma shugabannin ita jam'iyyar nan tamu su ne suka cicciɓa mu, suka ce lallai mu zo mu kafa wannan tafiya ma, domin sun ga alkhairin tafiyar, kuma sun tabbatar da cewa za mu ba da gudunmawa, za kuma mu taimaki jam'iyya. Domin a iya taron da muka yi mun ga irin tarbar da manya-manyan jam'iyya suka yi mana, kuma dama su suka ce mu zo mu yi tafiya. Saboda haka wannan tafiya tafiya ce mai kyau, tsari ne wanda muke ganin cewa in Allah ya zai taimaki jam'iyya.
Menene fatan ku ga su kansu 'yan siyasa da suke tattare da ku a wannan tafiya?
Fatan mu ga 'yan siyasar da suke tattare da mu a wannan tafiya shine su je su yi wa mai girma gwamna Kadimul Islamu biyayya, domin wannan tafiya tafiya ce wacce take goyon bayan wanda yake tare da mai girma gwamna.
Comrade Aminu Sadauki kenan, sakataren ƙungiyar ta Yada Fulde. Har yanzu dai muna jam'iyyar ta APC da shi ma Labaran Mai Aski Hayaki Fidda na Kogo, kuma hadimi ga shugaban jam'iyyar APC Honorable Abdullahi Abbas a nan Kano. Muka jiyo shi yana yaba wa Baba Gandu kan ƙoƙarin da yake yi ga 'ya'yan jam'iyyar APC.
Ai kullum abin da muke gaya al'ummar jihar Kano shine muna kira cewar mai girma Baban Gandu, tsohon MD na REMASAB a Kabo da Gwarzo, domin ya cancanta. Shi yasa kaga yanzu a ƙaramar hukumar Kumbotso aka yi masa turakin Kumbotso. Irin wannan katuwar kujera, idan kaga masarauta ta ɗauki kujera ta baka matsayi irin gagarumi na turakin Kumbotso, to lallai mutum mutumin kirki ne, ɗan gidan girma, ɗan mutunci, wanda ya san daraja al'umma, kuma left and right, boko da arabi a wadace yake, ga iya mu'amala. Shi yasa Alhaji Ibrahim Kurmi mai Islamic ya ce a zo a faɗi irin mahimmancin mai girma Baban Gandu, kuma a kare muhibbarsa, a kuma kirawo shi ya amsa kira domin ya ci gaba da taimakon al'umma.
Amma wancan yankin da ka faɗa ko kuma ƙaramar hukumar Kumbotso, wanne ne a ciki yake a zaune?
Kowace ai yana nan, yana wannan ƙaramar hukuma ta Gwarzo, yana kuma ta Kabo, domin ɗan asalin garin ne. Kuma ko ni Hayaki kakanni na a can suke, na san gidansu, ya san gidanmu, kuma duk mutum mai mutunci ko a ina muke za mu fito mu kare mutuncinsa. Dole ne mu gode wa Alhaji Muhammadu Buhari Motors, mutumin kirki ne, kuma amana Ibrahim Kurmi ne, kuma waɗannan jajirtattu ne masoyan Baban Gandu.
Tabbas ce kan su je su tura shi kuma ya dinga dawowa ƙaramar hukumar Kumbotso yana zaman sa, baya zuwa ya gaya suke ci.
Ai baka sani ba, idan ya zama Kabo da Gwarzo zai yi ayyuka na ci gaba iri-iri. Idan masarauta ta kira shi Kumbotso, ya zo ya wakilcin al'umma, ya yi ayyuka yadda ya kamata. Don haka duk mutumin da yake mai kirki, mai mu'amala, mai son mutane, mai tausayin talaka, mai tausayin guragu, wala makafi, wala duk irin al'umma don ci gaba, irin su ya kamata a sa a gaba.
Labaran Mai Aski kenan, Hayaki Fidda na Kogo, hadimi ga shugaban jam'iyyar APC Honorable Abdullahi Abbas. Idan shirin namu ya koma babin 'yan martani kuwa, musamman ma a ƙaramar hukumar nan ta Kumbotso, mun jiyo Abdullahi ɗan ɗafan shekara na martani ga waɗanda suke ƙoƙarin kawo musu matsala A tsakar gidan jam'iyyar tasu ta APC.
In gaya waɗannan mutanen, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk mutumin da ya ƙara zuwa zai haɗa mana rigima a ƙaramar hukumar Kumbotso, wallahi tallahi za yi masa ɗiba kuɓewar yara.
Ba sai ce iku iku ba ne ba kuke siyasar ta.
Ba mu imu imu ba ne. Dan me zaka zo ka ce mana wancan, ka ce mana wancan, muna ɗaga ma kafa? To billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka taɓa wannan ka taɓa ɗan sarki, in ka taɓa wannan ka taɓa Murtala Sule Garo, in ka taɓa wannan ka taɓa mai girma gwamna, ka taɓa Professor Hafsat Abdullahi Umar Ganduje. Kaga ka kiyaye ni, ina gaya ma, in ba dan Allah ya taimake mu, akwai baban gida amanar ɗan sarki wanda yake taimakon mata, yake taimakon matasa, yake taimakon al'ummar gari, da billahi allazi sai mun maka ɗiba kuɗewar yara.
Wa aka taɓa?
Dan me za a zo a ƙaramar hukumar Kumbotso ana cewa ka ci baka ci ba ka ci? Wannan tsarin ba za mu yarda da shi ba. Wannan yaran da suke fitowa suna kaya kaya, to ku sani billahi lazi idan aka ce ku je kun gani, kuna fitowa da ni za ku haɗu. Baban gida amanar ɗan sarki, muna godiya, muna kira ga mai girma gwamna, kai wa Allah, kai wa annabi, ka ɗauki shirgege kujera ka ba wannan bawan Allah, taimakon yana taimakon mata, yana taimakon matasa, kuma shine ike tara mutuncin ɗan sarki, jikan sarki, ike taimakon jam'iyyar APC.
Dama yanayi ne don ya samu wata kujera a wajen mai girma gwamna.
Da kujerar ike nema, ai da tuni ya samu, amma gani muka ya cancanta, ba dan komai ba saboda yana taimakon al'umma, kuma gwamna yana kallon mutane suke taimakon al'umma. Shi isa muke daɗa kira ga mai girma gwamna da a ɗauki lafceciyar kujera a danka baban gida amana ɗan sarki.
Baka ganin kwatan kusan za a iya cewa gwamnatin ta zo ƙarshe, kuma wace kujera za a bashi?
La, wace gwamnati zo ƙarshe? Mu da za mu zo mu ci gaba da yi, idan Buhari ya sauka a ɗora mana wani mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ka mana Murtala Sule Galadima Garo, sannan kuma a ɗauko mutane masu mutunci masu daraja a danka musu manya-manyan kujeru.
Abdullahi ɗan ɗafan shekara kenan daga ƙaramar hukumar Kumbotso. A nan kuma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ke ci gaba da samun yabo musamman ma daga 'ya'yan jam'iyyar APC dangane da yadda ke ci gaba da tafikar da gwamnatin Kano. A wannan gaba ce dai muka ji Uzairu Bala Dotsa na yaba gwamnan bisa baiwa Honorable Sagir Abdulkadir Fanshekara mataimaki na musamman ga gwamnan, inda ya ce an ɗora ƙwarya fa a gurbinta.
Domin na miƙa saƙon godiya ga mai girma zababben gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mai ɗakinsa Farfesa Hajiya Hafsa Abdullahi Umar Ganduje bisa gwangwaje mai gidanmu Honorable Sagir Abdulkadir Fanshekara da bashi mukami babban mataimaki ga gwamna wajen taimakawa al'umma. Hakika wannan appointment da gwamna ya bayar ya saka ƙwarya a gurbinta, domin al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso masoya ne na Honorable Sagir Abdulkadir Fanshekara, kuma sun san irin abubuwan da ya yi a lokacin da ya yi kantoma, sannan hakan ta ba da dama al'umma suka ƙara kiraya a gare shi ya fito ya musu takarar shugaban ƙaramar hukuma. Wannan ta ba da dama ya fito ya yi kuma ya samu ƙuri'a mai yawa. Wannan damar da Honorable Sagir Abdulkadir Fanshekara ya samu ta zama zababben shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso ta ba shi damar bautatawa al'umma, wanda hakan ta sa har yanzu al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso suke marari, suke ɗaukin Honorable Sagir Abdulkadir Fanshekara. Kafin samu wannan mukami, al'umma ko ina Sagir shiga addu'a ake masa da fatan Allah ya kawo babbar rabo. To alhamdulillah, ga rabo Allah ya kawo, muna kuma ƙara godiya ga Allah, muna kuma sake miƙa godiya ga mai girma gwamna. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙaro wa Honorable Sagir Abdulkadir Fanshekara babban rabo, kujerar tafi wannan, domin ci gaba da taimaka al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso da ma jihar Kano baki ɗaya.
Uzairu Bala Dotsa kenan a jam'iyyar APC. Idan shirin namu ya dawo ƙaramar hukumar Birni da kewaye kuwa, Musa Zankan ne muka jiyo shi na wasu kalamai na yabo ga Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa bisa yadda ya ce yana malala ayyukan alkhairi a wannan yanki.
Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, kainuwa da shan Allah, Kano Municipal sai abin da kace, kai ne gwamnan mu, kai ne sanatan mu, kai ne ciyaman din mu, kai ne kansilan mu, ba ma kallon kowa sai kai. Dan haka nake kiran Alhajin Babu, ina baka shawara, ka biyo dan uwanka, ka biyo kanin ka Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, mu baka automatic ticket ka zo ka ci gaba da majalisar ka. Dan ka bari lokaci iko ne za mu yi ba kai, kuma idan aka kasa ban da kai babu kai.
Amma ku ne za ku bashi automatic ticket ko kuma jam'iyya ce?
Ya kulle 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 za mu je mu, jam'iyyar ba ta mu bace ba, jam'iyya ta APC.
Jam'iyyar da aka ce har yanzu ma ba a yi muku katin jam'iyya ba.
Jam'iyyar APC ta mu ce. Lokacin da Baba Ganduje da Abdullahi Abbas suka kasa karɓo ta, waye je karɓo ta? Jagoran mu Abu Ibrahim Sharda shine ya shiga ya fita a Abuja, ije i karɓo jam'iyyar nan, izo idan ka Baba Ganduje ita. Dan me haka zaka yi mu wannan tabbaya? Abinda nake so ɗan mazaɓa 13 Kano Municipal ku gane, mun tura wakili jagora na gari, an kawo mana aikin da duk Najeriya ba a taɓa samun wanda yake House of Representatives ba wanda ya kawo irin aikin da Sha'aban Ibrahim Sharda bila bilan Kuɗaɗe za a zo a zuba a Kano Municipal.
Za a zo a yi wala Allah ba a yi ba.
Za a zo ai kuma ina nan an yi a gurbin baka gama titin da ake yi ba, wannan titin da aka zo aka yi shi a hannu biyu ɗin nan zuwa aka yi kulle kulle aka je aka nemo shi, ka ga ranar kulle kulle kenan.
Wai wani irin kulle kulle kuke yi?
Ya wani irin kulle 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 ne ake kulla na alheri, ya za a kawo talaka ci gaba. Kano Municipal mu Sha'aban Ibrahim Sharda.
Amma inda za a kawo talaka ci gaba, anya ko za a ce sai an mu kulle kulle a tashi a gabatar masa da kuduri mana.
Abin da nake kira babba babba dan agun ka zo ka biyo wannan tawagar ta wannan dan uwan naka kanin kashi Sha'aban Ibrahim Sharda. Idan ka ka biyo wannan tawagar, muna mai tabbatar maka za mu aje ka a gefe. Matasa na Kano Municipal mazaɓa ƙwaya 13, kuma da haka nake kiran ku ku ƙara jajircewa gurin cewa sai memba ya samu abin da yake so ya samu na ya ƙara komawa next level a wannan kujera ta shi. Mu fatan mu kenan.
Musa Zankan kenan, hadimi a gidan siyasar Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa a ƙaramar hukumar birni da kewaye.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin Ahmad Rabiu Ja'in da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.